Sai da tuna Aisha radiyallahu anha take ce ma Allah, take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace: "Ya Rasulullah, wallahi ma ara rabbuka illa yusami'u fi hawaka." Yace: "Ya Rasulullah, wallahi ubangijinka na da son zuciya. Duk abun da aka ce naka ne, sai Allah kawai ya shige ciki." Ba a taɓa jin inda Allah ya goyi bayan wani mutum a sha'anin manzon Allah ba, ba a taɓa gani ba, ba a taɓa ji ba. Domin su kansu wata rana sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kuskus haka, da su cikin suratul Talaq ne Allah yake faɗi, sun yi masa dan kuskus haka, sai ya fita, ubangijinsa ya sanar da shi. Da ya je yake ce masu yayi zai yi menene, zai dan ja, zai dan koma ya je ya hutu a masallaci, ya shiga aiki, sai kwana 30, sai wata ɗaya. Da ya je ya dawo bayan wata ɗaya, ne ya faru? Sai yana shigowa gida da sai da tuna Aisha da sai da sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce masa, aka ce, sai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce da shi: "To ai yau kwana 29, saura kwana ɗaya." Wai irin dai dole sai an nuna ba a damu da kai ba, dole sai an nuna kawai ka je kawai ka ƙara kwana ɗayan nan. Sai ya ce: "To ai watan mai kwana 30 ne." Dole saboda mu fahimci kishin da Allah yake yi na sayyidina Rasulullahi. Sai mai Allah ya ce: "Wa iza sarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa adharahu Allahu alayhi Arafa ba'dahu wa ba'd wa arada ba'd falamma nabba'at bihi qalat." Me suka ce? "Man an ba aka haza?" Waye ya baka wannan labari? Bayan duk sun faɗi, wa iza sarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi, yayin da suka yi surkulle, suka yi kuskus su hadisan, suka yi wasu magana, falamma nabba'at bihi, yayin da ya ba su labarin abin da ya faru, sai da tuna Hafsa ce: "To ya Rasulullahi, man an ba aka haza? Waye baka wannan labarin?" Ce: "Qala nabba'ani al-alim al-khabir." Ubangiji na al-alim al-khabir shi ya bani labari. Sai kuma ya ƙara da gaya masu bayan labarin da Allah ya sai ya ce: "To fa ku sani, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah ish fa inna Allah huwa maulahu." Wa aka ji Annabi Allah ya kasance yana masa faɗa in ba manzon Allah ba? Matansa ma Allah bai ƙyale shi su yi surkulle tsakaninsu su bi ba. Allah bai ƙyale su su yi surkulle su bi ba, sai da ya shiga tsakaninsu ya ce idan sun ƙi tuba, sun yi kaza, sun yi kaza, su sani fallahu maulahu, Allah ne majibincin al'amarinsa. Kamar sai da tuna Aisha za su ɗan yi yunƙuri, sai suka ce su shiga cikin lamarin, sai Allah ya ce: "Kul wa Jibrilu." Da Jibrilu ma zai zo ya shiga wannan sahun layi. Kamar za su kul su ce za su je gun iyayensu, ai iyayen Sayyidina Umar ne da iyayen Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Sai Allah ya ce: "Maza maza, wa salihul mu'minin," su ma su zo su bi layi. To a kira sauran mu'minai, sauran mala'iku su tsaya mana mala. Sai Allah ya ce: "Kul wal mala'ikatu ba'da zalika zahira." Su ma su je su bi layi. Wai ka sani fa, to wai wannan wani irin layi ne da Allah aka jera, Allah ne farko da Jibrilu da salihan bayi da sauran mala'iku dan kare ma Annabi Muhammadu faɗa. Dan kare ma Annabi Muhammadu faɗa. Kuma da matan shi. Wani mala'ika da a sai rabbukum in talaka kunna. A gaya maku an yi baddilahu azwajan khairan, idan kun ki a sake ku, wanda zai sakan kuma Allah ne. Allah ya aure? Ba ba Allah ya aura ba. Dama dai a kisan Aisha an ce Allah ke zuwa masa hira, Allah ke masa hira, Allah ya aiko hotonta ya ce a je a nema, Allah ya yi zaɓi, kuma Allah ya kaza ya kaza ɗaura aure. To yau kuma gashi Allah kuma ya ƙara komawa ya ce zai yi saki. Saboda ka gane cewa a cikin shakai ya taskace ta ko'ina. Yake ce masa mene? In talaka kunna ayyuka billahi wa azwajin khairan min kunna. Ku ji irin darajojin matayen: muslimatin, mu'minatin, fa'idatin, abidatin, sa'ihatin, sayyibatin. Mai takaman ita budurwa ne wa bukara. Ko sai da aka mai gori, duk matsayin ka sai da aka kushe shi. Za a baka irin in ke ba zawara ne, za a bashi sayyibatin. Sai da Hafsatu ko ita ce abidatin. To duk za a tattara mashi duk a bashi. Wa abkaran, sannan kuma za a haɗa mai da budurwoyi. Ai bikir ne budurwa ko bikiratun. To za a haɗa mashi abkar, jam'i bikira. Saboda me? Saboda ku gane cewa zama a gidan manzon Allah shine maslaha, sallallahu alaihi wasallam.